This is the woman that her video went viral on social media, especially TikTok, Instagram, Facebook, and YouTube. And then some people call her the woman passport, the woman that came from the country called Torenza, the country that does not exist anywhere around on the world or in the map. But now we found some truth about who is the woman and who is she. Before proceed, welcome to Giro 24 TV. And then don't forget to subscribe and hit the button bells. Torenza. Mutane da dama suna ta magana akan cewa ina ne Torenza, sannan wace ƙasa ce Torenza, sannan shin wannan matar daga ina ta fito, tabbas ta fito ne daga can ƙasar na Torenza ko kuma a'a daga wata ƙasar ta fito? Kamar yadda aka tabbatar da cewa komai nata wanda ya shafi passport ɗinta komai genuine ne, it is perfect, kamar yadda aka tabbatar da kuma yadda al'umma suka ƙara tabbatarwa, inda bidiyon matan da ya zagaye kafafen sada zumunta akan cewa ta fito ne daga ƙasa mai suna Torenza, wanda kuma a halin da ke ciki dai an samu asalin sahiyar matar akan cewa daga wata ƙasar ta fito, wanda mutane da dama suke ganin cewa kamar ta fito ne daga can ƙasar mai suna Torenza, wanda kuma an tabbatar da cewa duk wani passport da duk wani map babu wata ƙasa mai suna Torenza in the world map. To sai dai kuma babban abin da ke ƙara dagula al'umma kai, shin wace ce ita? To ana nan ne dai, ana nan ana nan, kawai kwatsam asalin bidiyon matan ya bayyana, wanda ta fito a can wani USA, wanda zahiri ya fito kamar yadda kuke kallonta a nan, wanda aka kira ɗan uwan nata kenan ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Wato a taƙaice dai a zahirin gaskiya, ita wannan matar da ake taɗa jita-jita kan cewa ta fito daga can ƙasa mai suna Torenza, inda ta bayyana passport wanda ba amfani da shi, kamar yadda suka tabbatar da cewa passport ɗin matar passport ne yana da kyau. To sai dai kuma bisa bincike da muka ƙara, an tabbatar da cewa wannan mata ba fa daga Torenza ta fito ba. Hasali ma, kamar yadda za mu sako muku yadda kuke kallo a cikin wa'annan hotuna, matar da ta zo airport ɗin ne. A daidai lokacin da ta zo airport ɗin, sai kuma aka samu matsala, waɗanda ta zo gurinsu ba sa na inda passport ɗinta ya nuna passport ɗinta ta bayar, wanda daga ƙarshe dai kamar yadda kuke gani, shi wannan aka kira shi shine dai ya zo har airport ɗin, is the person that came to the airport and took the woman. But some people up to now ask, who is she, then what is her name? To har yanzu dai abubuwa da dama ne dai bayan da muka ci gaba da bincikowa, yanzu ya tabbatar da cewa ita wannan matar ba daga wannan yanki da ake kira Torenza ta fito ba, kamar yadda wani suka fara danganta labarin akan cewa kawai labari ne da aka kirkira na wani mutum wanda aka kirkira aka yi kusan irin labarin. Matar dai ta zo ne inda ta sauka airport, da ƙarshe aka duba passport ɗinta da visa, sai ta rikice, bata ma san gurin wa ta zo ba, inda nan take da staff da ma'aikatan jirgin suka kula ta, suka ba ta agajin gaggawa da wasu taimakon da suka dace, musamman wannan mata da duk wasu taimakon da suka dace, wanda da ƙarshe aka yi waya da wanda ta zo gurinsa, wanda aka kira shi kamar yadda kuke gani, shine dai ya zo ya ɗauki wannan matar ya tafi da ita. To shin abin tambayar anan shine, shin ita wannan matar tabbas daga Torenzan take, ko kuma a'a shi wannan mutumin da ya zo ɗaukanta shin daga can ƙasar ta Torenzan yake, ko kuma a'a kawai soki burutsu ne, kamar yadda mutane da dama suke ci gaba da faɗa kan cewa wannan al'amari soki burutsu ne, musamman ma yadda yake yawo a kafafen sada zumunta akan cewa suna ganin cewa kamar labarin ƙarya ne, wasu suna ganin cewa kamar an yi amfani da AI ne aka ƙirƙiri rahoton. Alhali kuma a zahiri dai tabbas matar hakan ya faru da ita, amma fa ba fa daga wannan ƙasar da mutane suke ta tunani ba ne. Kuma labarin ya ɗan kwana biyu, tsohon labari ne wanda yanzu ne labarin ya ƙara dawowa sabo. Bar kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankin jihar Kano Dabo, kamar da yadda shugaban ɗarikar Kwankwasiyya, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya dai wasu kalamai akan 'yan jari hujjan Abuja da suka bar talaka a cikin wahala za su ga sakayya, kamar yadda tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya a jam'iyyar NNPP ya faɗa. Ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023 kuma jagoran jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi diren mikiya akan mutanen da ya kira 'yan jari hujjan da suka gudu Abuja, babban birnin ƙasar tarayyar ƙasar da ke Najeriya, suka bar talakawa cikin wahala. A cewarsa, Allah ba zai taɓa barinsu ba.
Ya zargi 'yan siyasar ƙasar da mantawa da talakawa, inda ya ce suna can suna samun manya-manyan gidaje suna zaune a ciki. Waɗansu 'yan majalisa ne, waɗansu sanatoci ne, waɗansu kuma ministoci ne. Sun gudu sun bar talakawa cikin halin haƙula'i. Babu abin da ya shafe su sai ɗiban kuɗi suke suna sayan gidaje, kamar da yadda wato tsohon gwamnan jihar Kano kuma kazalika madugun ɗarikar Kwankwasiya, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa. Ya ƙara da cewa hakan na faruwa ne daidai lokacin da talakawa a wasu jihohin ƙasar, ciki har da Sokoto da Zamfara da Katsina da Neja da Filato da Zamfara, da ke fama da matsalolin tsaro, inda 'yan tada ƙayan baya da 'yan fashin daji da sauran masu aikata laifi ke kai hari kan fararen hula, musamman a yankunan karkara. Amma su kuma sun je sun tare a Abuja yadda ka san ba al'umma suke jagoranta ba. Kwankwaso, wanda shi ma ana iya cewa yanzu haka ya fi zama a Abuja, ya ce ba shakka Allah sai ya yi sakayya akan halin da aka bar talaka a ciki a Najeriya. Yana jawabi ne yayin zantawa da manema labarai a Kano a wani ɓangare na bikin cikarsa shekaru 69 a duniya, inda aka tambaye shi akan ko har yanzu ƙofar su ta NNPP a buɗe take, za su yi haɗaka da wata jam'iyya a zaɓen shekara ta 2027. Kwankwaso ya ce a shirye suna jiran duk wata jam'iyya da ta tunkare su domin yin tafiya tare. Har yanzu ko APC ne, ko PDP ce, ko ADC ce, ko Jonathan ne, kai ko Peter Obi ne, in muka ga ya dace mu bi, sai mu zo mu haɗu ta yadda za mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu haɗu mu kafa ƙarfi da ƙarfe domin samun nasara. Sai dai ya ce ko da wace jam'iyya za su yi haɗaka, ko APC ne, to mu muna da abin da muke so mu yi wa Najeriya. Idan muka ga saɓanin haka, to mu gaskiya ba za mu yi haɗa kai da kowace jam'iyya ba. Kamar yadda Kwankwason ya bayyana kan cewa a shirye suke domin haɗa kai da duk wata jam'iyya, matuƙar idan za su bi muradansu. A cewar jagora na Kwankwasiya, talaka dai sai ya ji daɗi, sai an sake masa mara ya huta. Matasanmu sai sun yi ilimi, tsaron nan da ake ta fama da shi sai an samu a cikin ƙasar ta Najeriya. Duk wasu hanyoyi da suka dace a bi, duk sai an bi domin ganin an inganta ƙasa. Ya ce ana kashe mana mutane, mafi yawancinsu namu ne talakawa. Jigon adawar a Najeriya ya ce mutanen da suke barin jam'iyyarsa ta NNPP ko kuma tafiyar Kwankwasiya sun sayi igiyar zarge wuyansu ne a zaɓukan gaba. A wannan zamanin da muke ciki, idan wani yana tunanin zai tsallaka titi ko ma ba ma tare da shi ya zo Kano ya ce zai ciri wata kujera, to idan da wanda kansa ya ɗaure, to wannan mutumin ne, kuma tafiyar mu za ta ci gaba da hukunta su. Kamar da Kwankwason ya faɗa kan cewa ko da ko mutum da igiya ya zo, to fa shirye suke domin ganin sun ciyar da Kano gaba. Ba za su taɓa saki ido su ga an gudanar da abubuwan da ba su dace ba, ko kuma irin makamancin abubuwan da aka musu a shekara ta 2020, wai a shekara ta 2019. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya bayyana wa gidan jaridar cewa hakan jim kaɗan bayan kammala tattaunawa da manema labarai a Kano, ya kuma ƙarin haske dangane da dalilin da ya sa mabiyansa ke raba gari da shi. Ya ce, mu ba so muke mu ɓata da kowa ba. Duk wanda kaga ya bar mu, ko dai shi ya bari da kansa, ko kuma ya wuce gona da iri, ko kuma idan kana wulaƙanta mu ko kana zazzare idanu a talabijin da rediyo kana nuna kai wani ne, mu ba komai ba ne, bayan mun san tarihinka, to kaga sai mu ɗauki mataki a kanka. Dangane kuma da alƙararsa da gwamna jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, Kwankwaso ya ce babu wata matsala tsakaninsa da gwamnan jihar Kano Dabo da kuma sauran makarraban gwamnatin, kamar yadda wasu 'yan siyasa ke ƙoƙarin kunna rikicin. Kwankwaso ya ce sun baiwa Gwamna Abba Kabir dama ya aiki yadda ya kamata, kawai wasu 'yan gutsiri tsoma ne ke ƙoƙarin haddasa fitina tsakaninsu. Abin da na sani, mun duba mun ga wanda ya fi cancanta a lokacin da za a yi zaɓe tun a shekara ta 2019, kuma mun ga shi ne ya fi cancanta, kuma muna ba shi dama ya yi abubuwan da ya dace. Da yawa mutane sun yi munafurci iri-iri cewa ni nake kwangila ko ni nake tafiyar da gwamnati. Ba buƙatar mutum ya yi magana ko ma dai menene, nan gaba komai zai fito. Kawai dai abin da na sani shine tsarin idan ya tambayi shawara sai a bashi, kamar da Kwankwason ya faɗa. Da aka tambayi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya kuma bayyana ra'ayinsa dangane da tunanin ko za a iya samun maguɗin zaɓe a shekara ta 2027, ya ce masu hayaniyar ko za su kayar da mu zaɓe, akwai masu tunani kwata, to amma matasa suna gani su ai. Ni na san zaɓen da za a yi a shekara ta 2027 ba irin na baya ba ne, domin kowa mafiya yake nema. Saboda haka ba wanda zai zo ranar zaɓe ya ce za a ba shi kuɗi ya yi zaɓe, kamar yadda Kwankwason ya faɗa.
Sannan kuma ya ƙara da cewa idan suka ce za su yi yunƙurin irin abubuwan da suka gudanar a lokacin da aka gudanar da zaɓe na shekara ta 2019, to fa su ma shirye suke za su sakewa wato matasan su ne Kwankwasiya mara, su ma su yi irin abin da za a yi, domin fa zoman bana dole sai da zoman bana ce sai da 'yan bana. Kwankwaso yana ganin cewa dole ne sai fa an san hanyoyin da ya dace a bi, domin hanyar da ya dace a bi a gudu tare a tsira tare. Kwankwaso ya ce ba za su taɓa zuba ido su ga a ci gaba da cin amanar talakawar ƙasar a Najeriya ba. Haka kuma zalika dai gwamnatocin jihohin Kano da Katsina da Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya na wani yunkurin samar da wata haɗaka ta samar da wutar dasasshiyar lantarkin da jihohi uku ke buƙata. A ƙarshen makon nan ne gwamnonin jihohin uku Abba Kabiru Yusuf da Umar Dikko Raɗa da Umar Namadi suka tattauna da kamfanin wuta na KEDCO da Future Energies Africa da sauran masu ruwa da tsaki a harkar makamashi a can ƙasar Morocco. Gwamnonin sun ce suna son su fito da hanyar yin haɗaka a fannin wutar lantarki a yankin, musamman abin da ya shafi amfani da makamashin rana da iska, ƙari akan wadda suke samu daga babban layin ƙasa. Ba da karkara yarjejeniyar ba kawo yanzu, amma ana iya ganin al'amarin bisa la'akari da halartar gwamnoni zuwa wurin taron da kansu ba wakilci suka tura ba. Kwamishinan ma'aikatar lantarki ta jihar Kano da Gaddafi Sani Shehu, wanda ya halarci taron, ya ce jihohi sun kulla alaƙar ne dangane da abubuwa kamar haka. Jihohi uku bisa haɗin gwiwar kamfanin rarraba wuta na KEDCO sun fahimci dole ne a samar da kuɗaɗe domin tallafawa kamfanin. Fito da dokokin da suka baiwa jihohi da ɗaiɗaiku damar kafa kamfanonin wutar lantarki kamar yadda sabuwar dokar lantarki ta Najeriya ta tanada. Wayar da kan al'ummomin jihohi uku kan rawar da ya kamata su taka dangane da haɓakar wutar lantarki a yankin. KEDCO na buƙatar kuɗaɗe a matakin farko kamar naira biliyan 50, inda jihohi za su bayar da rabi, shi kuma kamfanin na KEDCO ya samar da rabi. Jihohin na son ganin kowace jiha ta samu aƙalla wutar lantarki mai yawan megawatt 200 kowace, ƙari akan ƙasa da megawatt 100 da kowace jihar ke samu a yanzu haka. A yanzu haka jihohin uku na samun megawatt 300 daga babban layin wutar Najeriya. Gwamnonin jihohin na son samar da wutar ga yankin ta hanyar alkinta albarkatun rana da iska da kuma ruwa. Wanda dai sun bayyana kan cewa shirye suke domin ganin an gudu tare kuma an.